Ina so ne magana akan abu guda biyu. Abu na farko, ya zama wajibi ƙasan nan mu sa ta addu'a. Shine gaskiyar magana. Saboda musamman kuma yankin mu na arewa, wanda shine yankin da ake bari a baya, musamman mu kuma jihar mu ta Kano. Dalili, abubuwa da yawa suna faruwa, kuma dukan suna da alaka da insecurity. Kuma abin da zai baka mamaki, abu da zai baka kuma ban tsoro, yau idan kana son a lalubo ka, ka taɓa darajar gwamnati ko darajar wanda yake cikin gwamnati. Amma in dai talaka kake kashewa, to ba ruwan kowa da kai. Kyakkyawan misali, akwai wani yaro Sultan, ina ganin a social media kun gani, ya yi rubutu akan Netanyahu. Wani ya ɗauki abin ya haɗa shi da shugaban ƙasa. Nan take yaron nan aka gano gidansu, aka zo aka ɗauke shi, aka je aka kai shi kotu, aka yanke mai hukunci. Har na ji suna cewa yanzu yana Kebbi. In yayi laifi, laifinsa ya kai a mai haka, ba wani laifi a ciki. In dai yayi laifin kuma laifinsa ya kai an tabbatar yayi laifin, akwai wani laifi a ciki na an hukunta mai laifi? Amma in bai yi laifi aka masa haka, wannan ba zalunci ba ne? Kuma wannan yaron shi ya kamata a yi tracing a kama ko Bello Turji. Ga su nan suna kashe wanda suka ga dama. Ko jiya na ga wasu mata an sa bidiyon su, suna cewa sun kore mu da gari, sun ɗebe mana abinci, sun kashe mana mazaje. Ta ce ni ma 'ya'ya biyu aka kashe mu. Amma su wannan ba za a yi tracing su ba, ba za a iya ba. Kuma idan yau aka zo aka ce za a yi sulhu da su, sai a gansu a fili. To waye nemo su? In dai har za ka iya nemo su a zo a yi sulhu da su, me yasa ba za a ɗauki mataki a kansu ba? Wallahi ba abin da zai sa mutanen nan a yi maganin su, wallahi malam, sai dai a yaƙe su. Amma sulhu ƙarya ne, ba gaskiya ba ne. Ba gaskiya ba ne, yaudarar talakawa ne kawai. Kuma hukuncin su Allah ce inna ma jazaa'ul ladina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'una fil ardi fasadan an yuqattalu aw yusallabu aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilaf aw yunfaw min al ard. Dhalika lahum fid dunya khizyun wa lahum fil akhirati adhabun adhim. Allah ce ko dai a kakkashe su, ko a tsire su, ko a yanke musu hannun dama da kafa hagu, ko hannun hagu da kafar dama, ko kuma a kore su daga ƙasar gaba ɗaya su batta. Ina tabbatar ma da yau za su kama ɗan gidan shugaban ƙasa ko ɗan gidan gwamna, wallahi sai an gano inda suke, kuma ba za su kashe shi ba. Ba za su kashe shi ba. Amma a zo a cewa talakawa ƙarya cewa ana kula da security, ana kula da kaza, ana kula da kaza. Yanzu Allah, security Najeriya ba abun kunya suka yi ba? Ku kasa kamo asalin masu laifi sai ɗan yaro ɗan social media. Wannan abun kunya ne. Ga mutanen da suke kashe rai, kuma constitution ya ba dama su ma a kashe su, amma sai a ringa lallamin su. Kuma harkar security kowa ya ɗauke ta hanyar samun kuɗi. Kowa ya ɗauke ta hanyar samun kuɗi. To amma ba wani abu ne ya ja mana ba, mu ne mu san kanmu ba. Mun kasa mu tsaya akan abu na gaskiya da gaskiya. Da yawan 'yan arewa ba abin da suka iya a social media sai zage-zage. A'a, ba za ga wani case naku ku yaɗa shi ku ce za ku ɗauki mataki ba, ku yi ba za ku yi wannan ba. A jira kuke wani babban mutum ya kuskure ku zage shi, wani ɗan siyasa ya wata magana ku zage shi, wani malami ya magana ku zage shi. Ko abin da aka iya kenan a arewa, zage-zage. Ranar Asabar ta wuce na je Abuja haka, ban ma san zan daɗe, zan yi kwana kamar 4 ba ko 5 haka. Sai na kai ziyara wani majalisin wani abokina. Zan yi jawabi, ina zuwa sai na je na karanta ayar ya ayyuhal ladina amanu man yartadda minkum an dini. Sai na kafa nasiha ta a gurin. Na zo gurin adillatin alal mu'minin a izzatin alal kafirin, yanda mu'mine za su tausasa wa junansu. Lokacin da nake ɗaki haka, na karanta haka a social media Cewa an samu wata yarinya wanda da ta yi fim, daga baya ta samu matsala, amma da wane da wane da wane sun taimaka mata. Abu ne mai kyau. Dama in kaga mutum da matsala mara, in kaga mutum da matsala, in ga mutum da wani rashin lafiya, to sai ka nemi Allah maɗaukin sarki, ka gode wa Allah, ka nemi ya ƙara ma lafiya. Alhamdulillahi alladhi afani mimma ibtalaka fi wa faddalani ala kathirin mimman khalaqna tafdila. An ga mutum a cikin wani hali, to abin da ya kamata kai kenan. In kuma kaga mutum a cikin musiba, to ɗaya daga cikin abu biyu ne: ko dai jaza'i ne ko iftila'i. A'a, ko dai mutumin kirki ne, tunda Allah ya alƙawarin zai jarrabi mutanen kirki, shine ya jarrabe shi. Na manzo Allah ya ce ashaddun nasi bala'an al-anbiya thumma al-amsal fal-amsal. Wanda Allah ya fi jarraba su ne annaba. Kaga wannan iftila'i ne. Ma Allah ya ce ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna hum la yuftanun. Kaga Allah sai ya jarrabawa. To in jarraba ne, sai kamar addu'ar Allah ya bashi wucewa lafiya. A'a, la'alla kuma jaza'i ne. Wannan musiba da mummunan yanayi na rayuwa ya samu wannan bawan Allah ne saboda abin da ya na baya na saba ma Allah, na jiji da kai, na wulaƙanta mutane, sai wannan abin ya same shi. To murna za ka yi? A'a. In kana da hali, nasiha za ka mai ya dawo zuwa ga Allah, dan shi Allah zai karɓe shi. Kuma in ya dawo zuwa ga Allah da gaske, wallahi Allah zai karɓe shi. Wannan yarinyar in ta koma gurin Allah da gaske, Allah zai karɓe ta kuma zai gyara rayuwarta. Kaga wanda suke tare da ita, me ya kamata su mata? Taimako na wa'azi da nasiha. Kuma wannan shine abin da muke ga yaran sai su zagi. Duk wata yarinya budurwa da za ta je ta shiga fim ko ta shiga waɗansu harkoki, wallahi ba wannan ce hanya mai bullewa ba. Mahaifiyarta da ta ganta a gida a zaune cikin rufin asiri, aure ta yi. A hanya aure za a samar da yara. Waɗannan yaran, dokokin addini sun ce shine su kula da iyayensu. Kuma yanzu har abin ma burgewa ne, bayan addini ya ce a kan kana kula da iyayenka. Da kowane ɗa burin sai kula da iyaye. To biki auren ba, balle ki haifi ƴaƴan da za su kula da ke a ƙarshen rayuwarki. Shi sa in rayuwar ta zo ƙarshe, sai ga an faɗa wani hali. To da haka abin da ya kamata, wannan yarinyar ta koma zuwa ga Allah. In kowa ya ƙi ta, Allah zai karɓe ta. Allah zai karɓe ta. Mu me kamata mata? Mu mata addu'a, Allah ya shirye ta, Allah maɗaukin sarki ya canja rayuwarta daga wahala zuwa jin daɗi, daga kunci zuwa yalwa. Kuma mu roƙi Allah ya azurta ta da shiryar da in ta mutu za ta shiga aljanna. To sai na zo ne bayanin cewa waɗansu sun taimaka mata kamar yadda na karanta. Ashe wannan magana na faɗa laifi ce. Da haka wanda suka taimaka mata suka fito suka ce ba su taimaka mata ba. Su kuma yan comment sai zagi, yan comment sai zagi. To dan Allah, al'ummar da ta kare a zagi, kai ka taɓa wani mai zagi ya ci gaba? Ka gaya min wani mutum shahararre da zagi ne yasa ya ci gaba. Abin da ya kamata mu shine mu yi rayuwar mu tsakani da Allah. In wani iftila'i ya same shi a cikin mu, mu kalla jaza'i ne ko iftila'i ne. In iftila'i ne, mu roki Allah, Allah ya sa ya wuce lafiya. In jaza'i ne, mu mai nasiha, sannan mu ɗora shi akan hanya ta daidai. Sannan ɗan abin da muke da shi kuma mu tattara masa mu bashi idan ya fara gina wata rayuwar, domin wannan shine abin da ya dace. Da Allah mun gane, wannan shine abin da ya dace a cikin mu yi. Amma al'umman mu bai kamata ta tsaya zage-zage ba. Kullun yankin mu ake lalatawa. Yanzu Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya wata magana da ta tada hazo cewa shugabancin ƙasa na yanzu ya tattare aiki a kudu, ya ƙyale arewa. To ne ya kamata mu sa a gaba, mu tabbatar da mu ma an daidaita mu da kuɗin nan, abin da ake musu mu ma ana mana. In kuma ba a yi mana ba, in zaɓe ya zo, su gane cewa mun san ƴancin mu, mun san ko mu suwaye. Amma ba a zo a ba mu taliya, a ba mu atamfa, a ba mu kaza, ko mu je mu zaɓi wanda zai cuce mu ba. A'a, ya halatta ka karɓi taliya, ka karɓi atamfa, ka karɓi kuɗi, amma ka zaɓi wanda zai taimaki yankinka. Me yasa ya halatta karɓa? Dama kuɗinka ne suka sace. Da yawan su ɓarayi ne. Dala ba haka ba ne?
Sun sace ma dukiya, ranar zaɓe sun fito da ita, sai ka karɓa, sai ka zaɓa abin da kake ganin zai fishe da yankinka. Dama kuɗinka ne, idan ka karɓi kuɗinka ciko ma kake bin su. Tunda dai baka taɓa ganin inda ake shugabanci irin wannan na Najeriya ba. Ku sace dukiyar mutane, ku jahiltar da kwakwalwarsu, a ringa kama su, ana ƙwace musu dukiya, ana kashe su, amma kun ƙi ku komai saboda ku kuna da damar da za ku hau jirgi ku je ku dawo. Tunda ba a banditiri a sama. Amma talaka da suke bin hanyar mota, ba ruwanku, duk wanda za a kashe a je a kashe. Yanzu mutum yana yin rubutu a midiya akan ku, duk inda yake sai kun sa an kamo shi, amma ga masu kashe mutane kun kasa kamo su. Ko kuma talaka, saboda ba ku da fahimta, waɗannan mutane sai ku ringa cewa wai su ne shugabanninku. Eh, shugabanninku ne, amma tun da ƙasa ce da ake zaɓe, ranar zaɓe su gane kuransu. Dan Allah ku kalli wahalar da aka shiga daga 2015 zuwa yanzu. 'Yan Najeriya suna rayuwa kamar suna aljanna. Kawai sai aka zo yau Najeriya riko sai mai gaskiya. Shi ma ya zo yi abin da zai yi. Aka rufe boda. Wannan iya daga cikin bala'in da ya ja mana. Rufe bodan nan ba ƙaramin bala'i ba ne. Yanzu fa titi ake yi daga Abuja zuwa Kano. Yau shekara 8 an kasa gama. Me ba a yi ba? Me bai tashi ba? Ana zuwa 2023 kuma aka ƙara wani bala'in, aka janye tallafin man fetur. A da a wancan karan albashi yana isan mutum, yanzu albashin ko 300,000 ne, in dai kana da mata ɗaya da yaya biyar, to ba zai ishe ka ba. 300,000 ba zai ishe ka ba. Ba haka kawai za mu zauna su su saci kuɗin su yawo inda suka ga dama, su ci duk abin da suke so, kuma sai mu zo mu ƙara zaɓar su. Sai mu ƙara? Ba zai yi ba. Allah maɗaukin sarki ya shirya da mu. Duk wanda zai kawo wa ƙasar nan sauƙi, muna roƙon Allah ya bashi mulkin ƙasar nan. Duk wanda zai jefa ƙasar nan a bala'i, ko a gidan mu yake, Allah ka hana shi. Ko waye shi, Allah ka hana shi. Allah ka shirya da mu, ka ɗora mu akan tafarki madaidaici. Assalamu alaikum warahmatullahi.